Alamomin ciwon so guda 14. Na ɗaya, za a tsinci kai a cikin aikatawa ko kwatanta halaye da ɗabi'un wanda aka rabu da shi, wato kenan har yanzu ana begen wanda aka rabu da shi. Na biyu, an tayowar tunani, sai kana cikin harkokinka na yau da kullum kamar kasuwanci da gurin aiki, sai ka tsinci kanka a cikin tunani da ganin kamannin abin ƙaunarka. Na uku, yawan hakaito lokacin jin daɗin da aka taɓa samu a tare da masoyi, kamar irin su hirarraki masu daɗi, yawon shaƙatawa da ragowar harkokin nishaɗi da aka taɓa samu a lokacin ana tare. Na huɗu, tunanin abubuwa masu ƙayatarwa kamar gurare masu alfarma da ake ziyarta ko guraren yawon buɗe ido da kyaututtukan ban girma da aka taɓa samu daga gurin masoyi da dai makamantansu. Biyar, sarewa da al'amura. Ma'ana rashin ƙwarin gwiwa, za a rinka gani kamar ba a da sa'a a cikin al'amura, ko mai ake yi ba lallai a dace ba, wato ana samun karayar zuci har a fidda tsammanin samun abin da ake tunani. Na shida, rashin bacci, za a rinka samun matsalar rashin bacci, ko da ko ana da lokacin yin baccin ba za a samu isasshen bacci ba. Hakan yana faruwa ne a duk lokacin da ake da buƙatar a kwanta domin a huta. To ko da an kwantan, baccin ba zai zo ba, imma da safe ne ko da rana ko ma da daddare. Na bakwai, rashin sakewa. Za a rinka tsintar kai a cikin yanayin rashin samun nutsuwa da rashin sukuni da tsananin damuwa da fargaba ko tsoron fadawa cikin matsala. Kowa zai iya tsintar kansa a cikin irin wannan yanayin, to amma wanda so ne ya yi sanadin nasa ya fi tsananta. Na takwas, tsintar kai a cikin kokwanto kamar zargin kai, da na sani, taraddadi da makamantarsu. Za ka rinka samun rikicewar tunani, kana gani kamar kai kaɗai irin wannan abin ke shafa, ko kuma kai kaɗai irin wannan abin ke faruwa da shi. Me yasa sai kai? Ya ma za a yi hakan ta kasance da kai? Wani abin kana da amsarsa, wani kuma baka da shi. Na tara, rashin samun damar daidaita zuciya daga shakuwar da ta yi da masoyi, musamman idan an gudanar da soyayyar taɓa jikin juna, wato romance, ko soyayyar shan minti, ko kuma idan masu aure ne waɗanda dama can sun saba biya wa juna buƙata ta hanyar kwanciyar aure da ragowar hanyoyin kawar da sha'awa. To rashin iya gyara wannan al'amari na shauƙi da buƙata da sha'awa shi ma ciwon so ne, domin yakan jefa mutum halin lalata da lalurar da maza da mata ke fuskanta yayin da sha'awa ta tsananta a gare su. Na 10, shiga yanayin galabaita da rashin kuzari da susucewa da lalaci da sokantaka, shi yasa zaka ji ana cewa mutum ya samu taɓin hankali. Na 11, matsalar yawan faɗuwar gaba, bugawar zuciya da ƙarfi ko bugawar zuciya da sauri-sauri, ko ka ji bugun zuciyarka tana kakkatsewa ko tana gargada, ma'ana dai kai kanka ka san da akwai matsala a cikin zuciyarka. Za ka rinka jin damuwa da ciwo a can cikin ƙirjinka. Na 12, abubuwa za su rinka rikice maka, za ka rinka yin abubuwa bisa rashin tsari da tunani, ba za ka damu da yin wanka ba ko kwalliya ko tsafta. Wasu lokutan ma sai ana tuna maka wasu abubuwan da haƙoƙinka ne waɗanda a da baka wasa da su. Na 13, rikicewa wajen furta kalamai, misali faɗar abin da bai dace ba a lokacin da bai kamata ba, ba da amsar tambayar da ba a yi maka ba, da kuma furta kalaman zuci a fili. Na 14, sakaci da ibada, wato bautar Allah, saboda halin damuwa da aka tsinci kai a ciki. To wannan kenan wasu daga cikin alamomin ciwon so da akan tsinci kai a ciki. To duk abin da aka ce maka ga alamarsa, to shi kuma ya yake? Kasance da ni a saƙon da zan wallafa a gaba domin sanin muhimman lalurorin da ake fuskanta a sanadin ciwon so. Kafin sannan, kada ka manta da sanar da wasu domin sanin abin da zai iya faruwa da su idan suna fama da ciwon so, amma ba su san shin ciwon so ne ko ba ciwon so ba. Ka yi mana like, comment da sharing zuwa ga waɗanda kake son su ma su amfana. Sunana Nura na Kowa.